Waye yake so Allah ya ɗaukaka darajarsa? Amma ba ku gane wani abu, ba duka wanda kuke kallon Allah ya ɗaukaka su bane ba suka ɗaukaka ba. Ba duka wanda kuma ya yi suna bane aka san shi yake nuna ɗaukaka ce. Ina ba ta fahimci wannan. Ba duka wanda ya kuɗi bane ya ɗaukaka. Sannan za ka iya samun madaukaki a cikin talaka tare da kai baka sani ba. Ina ba ta fahimci wannan da kyau. Da haka a nan ɗaukaka wacce muke nufi, irin ɗaukakar da Allah yake sanya wa ɗan adam, wacce take da alaƙa da addini da rabauta a duniya da lahira. Ina ba ta fahimci wannan. A nawa ne a yanzu, nawa ne 'yan bal ɗin da sun fi kowa suna a duniya? Nawa ne ga arnanan sun fi kowa kuɗi a duniya? Nawa ne mutumin da ya yi kuɗi ya wuce kuɗi baya zakka? Wannan ɗaukaka ce? Wannan ci baya ne, tunda abin zai zame masa uquba ranar gobe kiyama. Ina ba ta fahimci wannan. Amma wanda ya ɗaukaka a harkar Allah, kuma dan Allah, kuma yake yin wannan abin da yake yi dan Allah, wannan ita ce haƙiƙanin ɗaukaka. Wanda ɗaukaka bata gadar masa da girman kai da ɗagawa da raina mutane da wulaƙanta mutane ba, wannan ita ce ɗaukaka sahihiya. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka kaga ashe wanda yake so Allah ya ɗaukaka darajarsa, ya zo sallar asuba, ya zo azahar, ya zo la'asar, ya zo magariba, ya zo isha. Shi yasa ɗaya daga cikin, ƙila za mu karanta hadisin sahabin a wannan babin, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa yana nesa da masallaci, amma aka ce ka dawo kusa da masallaci, ya ce ba na son haka saboda in samu alheri daga nesa yafi a ce ina samu daga kusa. Wanda yanzu muna da wannan kiwar, kamata ya ranar Juma'a ka tako da kafa ka zo wani masallaci don samun wannan. Haka da asuba, haka da azahar, haka da la'asar, haka da magariba, haka da isha'i. Allah ya samu dace. Irin wannan abubuwan kada mu raina su, 'yan uwa masu daraja. Da abin da aka ce ɗabbaƙawa ake, sai ka gane wannan abun haka yake ko ba haka bane. Ka sa a ranka, kai niyyar haka, za ka sha mamakin me Allah zai maka. Ai shine bambancin zuwa makaranta da rashin zuwa makaranta. Ka zo ka ji wani abu da Annabi ya faɗa kuma sahabbai suka rayu a kansa, ka ɗabbaƙa ka ga wannan abin yana da tasiri ko bai da shi. Wanda bai zo ya karanta ba, bai ma san amfanin da yake samu ba, bai san ma amfanin da yake samu ba. Kuma ka sani, wanda ya koya ya karanta ya san amfanin da yake samu, ya sa ikhlasi a ciki, ya bi wanda bai yake yin abun amma bai san ma me yake samu ba. Saboda yanzu yana samun shu'urin cewa wannan abun da yake ibada ne. Idan har takunka daga gida zai sa a kankare ma zunubi, zai sa a ɗaukaka darajarka, wannan tafiyar taka ibada ce ko ba ibada ba ce ba? Ibada ce zuwa ga Allah. In ka yi taku 1000 a filin ƙwallo, baka da ladan ko sisi. In ka taɗe wani ma kai masa ƙeta, zunubi za a baka. Za a ci garinku, ka je kai markaɗe masa ƙafa ya faɗi, a rubuta muku penalty, ko ba ka bane ba? Idan a kusa da gola ne, kaga penalty ne. Ban sani ba in daga tsakiya ne mai ake rubuta, ban sani ba. Foul ko? To is a foul kenan. To wannan foul na rafari kenan. Foul na Allah kuma, yanda ka koje makaba, sai an yi kisasi. Dan Allah ba zai ƙyale ba saboda mugunta kai masa. Ina ba ta bayyana wannan. Yanzu ka yi faffoti 1000, ba ruwan Allah da faffotinka. Wannan kai ne kake yi don riyada nafsiya. Idan akwai manufar gina addini da samun ƙarfi da nishaɗin da zaka kare musulunci, sai Allah ya baka lada. Amma a duk tafiyar da za ka yi, in dai ba tafiya ba ce da take nuna taku zuwa jihadi, babu wani taku a duniya da ya kai taku zuwa ga sallah. An gane wannan? Ba takun da ya kai wannan. Ashe wannan takun ma da muke yi, musulunci ya sanya mana akwai taku na ibada. Taku da 'yan Shi'a suke yi daga Kano zuwa Zaria a kafa, zunubi suke.